الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah Maɗaukaki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 23 ga watan Jumada al'ula a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma shine 27 ga watan 12 a shekara ta 2021 a lissafin miladiya, a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, don ci gaba da tattaunawa ko lakca ko darasi da muke a kan sunna da masu inkarinta. Wannan kuma yau shine zamanmu na 50 daidai a jerin gwanon wannan lakcoci da ake yi. A cikin siyaƙin da muke magana kuma a kansa, na san ana bibiye, shine muna tattaunawa akan mustashriqun, yanci ranin addini. Bayan mun gama kuma da su muka shiga ɗalibansu. Ci gaba ne da tattaunawa a kansu saboda ɗaliban nasu, saboda tasirin da suke da shi akan mutane da malamai da marubuta da makaranta a fannoni daban-daban. Mun yi magana akan Taha Hussein, mun yi magana zama biyu akan Ali Abdulrazik. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu fara magana, wala Allah zama ɗaya, akan Ahmad Amin. Ana cewa Ustaz Ahmad Amin, ɗaya daga cikin waɗanda mustashriquna suka burge su matuƙar burgewa, kuma ya ɗau manhajinsu a wajen rubuce-rubuce, duk da cewa shi ma ɗan Azhar ne. Wannan bawan Allah Ahmad Amin, sunansa Ahmad Amin Ibrahim At-Tabbakh. A shekara ta 1304 na hijira aka haife shi, a 2 ga watan Muharram, da shi ne daidai da 11 ga watan Oktoba ko 1 ga watan Oktoba, kamar da ya faɗa a cikin littafinsa. Yana littafi da ya rubuta rayuwarsa, tarihin rayuwarsa, sunansa Hayati, Rayuwata, da kansa ya rubuta abubuwansa, kamar yadda Taha Hussein ya rubuta Al'ayyam, shi kuma akan rayuwarsa. Shi kuma sunan nasa littafin Hayati, wato Rayuwata. Ciki ya ambaci tarihin kansa da irin yadda ya shiga makaranta da sauransu. In mutum yana so duk zai iya zuwa ya karanta. Rayuwar tasu mu a gurinmu ba ita ce mai muhimmanci ba, bi qadri ma ya hummuna a abubuwan da suka rubuta ɗin da kuma tasirinsu a cikin al'umma. Kamar da aka saba a irin wancan lokaci, na ambata mana ko 1 ga watan Oktoba shekara ta 1886, 1886 aka haife shi. Kun ga dai duk rayuwarsu mutazamina, haka dai kusa da juna suke su waɗannan mutane uku alal aƙalla wanda muka yi magana a kansu zuwa yanzu. Yawwa, da Taha Hussein da Ali Abdulrazik da shi wannan, duka 'yan ƙarshen ƙarni na 18 ne ko na 19 kai. A garin Alƙahira, babansa Yana cikin malamai, shi ma malamin Azhar ne, yana cikin malamai masu ƙoƙari a ilimin tafsiri da fiƙihu da hadithi da lugar Larabci, kuma mahaddacin Alƙur'ani ne. Don haka ya tashi shi ma a matsayin a gidan karatu, ba baƙo ba ne a harkar karatu. Babansa ya sa shi a makarantar allo, ya yi har makarantar allo daban-daban har guda huɗu ya yi. Sannan babansa ya sa shi a primary, ya yi karatun primary irin dai wanda ake na haɗa boko. Yana cikin mutane masu ƙwaƙwalwa sosai, yana da ƙwaƙwalwa, ana ambatansa don a girmansa sai da ya kai shekara 40 ya koyi Turanci, kuma da kansa ya koya Turanci. Haka ya sa ya dage sai da ya iya shi, bal har ya rubuta, ya yi translating wani littafi na Mabadi'ul Falsafa na wani daga cikin mustashriqun da ya rubuta, ya fassara shi daga Turanci zuwa Larabci. Yana nan ma an buga, na ina jin na taɓa sayansa a Madina wani lokaci can da daɗe, fassarar daga Turanci na Larabcin. An daɗe haka wajen shekara 20. Mabadi'ul Falsafa, to da zuwa Larabci ya fassara shi daga Turanci. Yana cikin waɗanda suka koyi suka kuma yi zurfi har yanzu a ilimin fiƙihu, saboda babansa ya yi ƙoƙarin ya ɗora shi akan hanyar alƙalanci, kuma ya yi alƙali ɗin sosai. Alƙali ne da ya shahara da yin adalci, an yi maganarsa sosai a lokacin. Jarabawar shiga makarantar alƙalancin ma wahala ne da ita, a 1907 ya samu shiga. Ya dai ƙoƙari har ya samu a shahadatul alimiyya, shahadatul alimiyya, babbar shaida ta zama alƙali a 1911, to kuma ya fara aiki a matsayin alƙali ɗin. Rayuwarsa dai tana da tsawo, kuma mutum yana so da ya duba zai karanta insha Allah a cikin abubuwan da ya rubuta, ko mutum ya samu littafinsa Hayati ɗin ya karanta da kansa. Ba sai mun ɗau lokaci mai yawa ba, tun da zancenmu zai tsaya ne kan abubuwa na farko bayan muƙaddima akan rayuwar tasa, wanda wannan ta ishe mu, sai kuma magana akan alaƙarsa da mustashriqun ɗin, sai kuma yadda wannan ya kawwana masa ƙwaƙwalwa, ya yi shefin tunaninsa, da kuma irin abubuwan da ya rubuta, kamar da za mu zo mu ji. Aljami'atul Amrikiya da aka gina a Cairo, yana cikin waɗanda su ma sukan je sun shiga sun yi karatu a ciki, ko in ce Jami'atul Qahira da da ana cewa Jami'atul Misriya, da dai su Taha Hussein suka yi suka bar Azhar, to shi ma sai da ya yi irin wannan abun. To amma shi da girman sa bayan an fita daga Azhar ɗin, an ma yi karatun alƙalanci, kuma an yi alƙalancin sosai. To kuma sai ya fara karo da, yana makarantar alƙalancin yana kuma zuwa lakcoci a gun mustashirikun a jami'a, sai je shiga ajinsu ya saurari a lakcocinsu. Har yana faɗi da kansa yana cewa akwai lakcoci da ya ambata sun kai kamar guda uku ko huɗu, ya ce su suka fi burge shi. Yana cewa fa'ajabani min durusiha muhadaratun yulqiha al-ustaz Nileno fi tarikh al-falak inda al-arab. Yace akwai wata lakca da wani mustashriqi daga cikin waɗannan mutane sunansa Noleno yake yi akan tarihin ilimin falaki a gun Larabawa. Yace wannan ta burge ni sosai, in ji shi. Haka muhadarat fil falsafatil islamiyya, wanda wani shi ma mustashriqi a Santillana yake yi Yace shi ma ta ba shi sha'awa sosai. Da kuma muhadarori na algeografiyyar arabiyya, geography na Larabci ko na ƙasashen Larabawa, yulqiha al-ustaz Juwaidi. To shi ma ya ce ya ba shi sha'awa. Yace to ayyukan makarantarsa ta alqada sukan tsare shi dai ba sosai, don sai da ya kai har amidin kulliya, dean na faculty a nan ɗin a ɓangaren alƙalanci. Naka ƙwararre ne a ɓangaren sosai. Sakamakon tasirantuwarsa da wani malaminsa, wane ne, Barakat, wanda shi ya jefa masa tunani wanda har ya fara karkata zuwa ga wannan harkar falsafa da boko ɗin da meye, wanda har daga baya aka raba shi da alƙalanci. To dai bar alƙalancin kuma sai koma waccan jami'a da su Taha Hussein suke. To kuma shi ma nan yana koyarwa, kamar da za mu zo mu ji, har wani daga cikin waɗanda suke tare ya ba shi wasu shawarwari, duk zan zo ambata mana, har abin da ya shafi canza kayansa, kaya na alƙalai da ya saba sawa, suka ba shawara ya cire ya koma sanya coat da necktie da sauransu, kuma ya koma haka ɗin. Yana faɗi cewa wa kuntu ahdiru hadhihi almuhadarat lammaman fi ghairi intizamin wala iltizam. Yace ba a tsare ba, yanda ya samu dama yakan je ya je, amma waɗannan su suka fi burge shi. Shi ko mutum idan kana shaghufan bi shay, mutum ya zama yana da tsananin son wani abu, to zaka ga dole ba zai kasa tasirantuwa da shi ba. Duk wanda zaka sakarwa kwakwalwarka ya zuba maka ilimi irin yadda shi ya yadda da shi, to dole wata ran zaka tasirantu da wani abu nasa. To shi kuma waɗannan suna burge shi. To shine har yake cewa walakin ala kulli halin ra'aitu launan min anwani ta'limi lam a'rifhu. Nan kuma gamzi zai wa Azhar, ya ce na ga wani irin ilimi da koyarwa, wani irin salo na koyarwa wanda ban san shi ba, ban san shi ba. Yace istiqsa'un fil bahthi, zurfafawa sosai wajen bincike, ya ce ya ganta a wurin waɗannan mutane. To turawan dai kun ga sun burge shi, waɗannan turawa. Wa unqin fi durusi, kuma akwai zurfafawa har yanzu wajen darasi da suke bayarwa. Wa sabrun ala ruju'i ila al maraji' al mukhtalifa, kuma sannan haƙuri wajen komawa zuwa ga wato littattafai daban-daban. Wa muqarana baina ma yaquluhu al-arab wa yaquluhu al-ifranj, da kuma aunawa da gwadawa tsakanin abin da Larabawa suka ambata da kuma abin da Turawa suka ambata, su ne ifranj. Wastintajun hadi'un wa razinun min kulli dhalika. Yace sannan kuma wajen fidda sakamako zaka ga wani irin tsarin fidda sakamakon bincike tabbatacce mai ƙarfi da ya ginu akan hankali da ƙwarewa. To ne dai kun ga magana ce ta wanda abu ya burge shi sosai sakamakon abin da yake ji daga waɗannan mutane. Taha Hussein, abun na Ahmad Amin ya burge shi har yake ta'aliki a kai wannan maganar, yake ba da labarin yadda shi suka ga Ahmad Amin ɗin ya shigo jami'a wurinsu, har yake cewa lam yakad sahibuna yattasilu bil jami'a hatta raffat al asbabu bainahu wa bainal Azhar. Daga shigowarsa jami'a ba a daɗe ba sai ga alaƙoƙi da suke alaƙa ko da suke tsakaninsa da Azhar duk suka ragargaje, suka tsufa, suka koma ba su da ƙarfi, ma'ana alaƙarsa ta yi rauni da Azhar. Su kuma dama abin da suke so su yaƙa Azhar ɗin a matsayinta na institution na addini, tunda nan addini ake koyarwa, nan kuma sun zo su samu wayewa irin yadda Turawa suka zo da ita. Yace fa asbaha la yamna'uhu min alwaqti illa aqsarahu, sai zama ba shi da lokacin da zai baiwa Azhar Sai ɗan lokaci kaɗan. Wala yu'tihi min al-juhdi illa aisarahu, sai ɗan ƙoƙari ɗan kaɗan shi ma yake iya bayarwa. Har Taha Hussein yake siffantawa da yake cewa abin da ya gani ɗin nan kana ghariban kullal gharabati, jadidan kullal jiddati, malaka alal fata aqlahu wa qalbahu kullahu. Abubuwan da ya gani ɗin nan suka kwashe shi gaba ɗaya, tunaninsa ya tafi zuwa ga abin da ya gani a wurin turawan nan. Fashugila an sahibaihi wa shugila an man kana haulahu min at-tullab. Ya zama duk hankalinsa ya tattare da gun wannan, ya shagaltu daga duk abokansa da kuma ɗalibai da sauransu. Yake cewa walam yanamil fata min lailatihi tilka. A daren da ya dawo daga sauraren, wata rana da ya dawo daga sauraren waɗannan turawa da irin lakcar da suke da yadda suka burge shi, ya ce kasa bacci yayi. Bugu da ƙari, bari ku ji, sai hadda cewa wa sami'al mu'adhdhina, ya ji mai kiran sallah, ya du'u ila salatil fajri, yana kiran a zo a yi sallar asuba. Falam yanhad min firashihi, ya ji kiran sallar, ya ce bai tashi daga gadansa ba. Wa inna ma tathaqala wa tathaqala, abin yayi masa nauyi, ya nauyaya kuma ya ƙara nauyaya. Walam yakhruj min ghurfatihi, bai fita daga ɗakinsa ba, illa hina irtafa'a ad-duha, har sai da hantsi ya ɗaga sosai sannan ya iya fitowa daga ɗakinsa. Wannan fa duka bayan an yi shekaru, an yi karatu, an yi alƙalanci, aka shiga wannan irin hali na matsala da bala'i. Allah dai ya kyauta. To, na yi mana labarin koyon turanci da ya dagewa, ya sai da ya zama yana da library biyu, daban na larabci daban da na turanci daban. Kuma ya ƙure, ya ce na turancin ma in yi shiga ko gun zama babu saboda yawansu kuma da dagewa. A cikin bincike ya samu wannan littafi na foundations ko principles na philosophy, shine ya fassara shi zuwa larabci. Abinda zan so in mai da hankali kansa yanzu a wannan tattaunawa tamu, ba sai na tsaya kan wannan fassara da ya ba. Yana cewa kana Amin inda takharrujihi min madrasatil qada qad intudiba mudarrisan lil akhlaq bi madaris al awqaf. Wannan dai duk cikin sirarsa ne, ba sai mun zurfafa a ciki ba. Abinda na so in faɗa, a 1926 ya koma, intaqala Amin min al-amal bil qada ila al-jami'a. Yawa, 1926 ya koma, ya haɗu da Taha Hussein, suka haɗu a jami'a. Kuma yawa shine har wani wanda suke tare ana ce masa Abdulrazak As-Sanhuri. Abdulrazak As-Sanhuri suna tare a jami'ar. Shine wata ran yake ce masa: "Limadha tusirru ala lubsil amamati? Me yasa har yanzu kake ta wani sa rawani? Wal amamatu ramzun li rajulid ɗin, alama ce ta rajuluddin, clergy, irin yadda 'yan boko suke cewa. Mu a musulunci ba mu san wani rajuluddin ba, wani abu mai suna rajuluddin. Malaman musulunci ba san rajul, kawai dai wannan term ne da 'yan boko suke kiran malaman addini. Shine dai wannan fassarar clergy ɗin nan da ake faɗa wa malaman Kirista, shine rajuluddin. Ya ce ai ba malamin addini ba ne. Walasta al'ana rajula dinin, kan yanzu ba malamin addini ba ne. Innama anta tu'allimu al-lughata al-arabiyyata wal adab al-arabiyya kama yu'allimu al-faransiyyu al-lughata al-faransiyyata wal adab al-faransi. Kai yanzu kana koyar da harshen larabci ne irin yadda malamin koyan larabci ko koyar da faransanci kai yake koyar da faransanci. Da haka irin yadda 'yan Faransa suke koyar da French, kai ma yanzu balarabe ne kawai kana koyar da larabci. Kuka duk waɗannan yanzu waɗannan irin rubuce-rubucen da littafan, masu karanta su ba dole su samar da wannan Bambanci da ake samarwa ba tsakanin masu karanta Musulunci da masu karanta Larabci. Shi yasa za ga da yawa 'yan Larabci su yi haƙuri, ba sukansu nake a matsayin abin da suke karantawa ba, amma dai mafi yawan waɗanda za ka zauna da su wanda Larabci kawai suka karanta, ihtimaminsu da addini da karanta addini ba yawa ne da shi ba, sai wasu daga cikinsu. Kuma su ma sun san haka, bal wasu ma gani suke na ƙasa ce a ce musu suna koyan addinin Musulunci ko koyar da shi. Larabci sa sun fi so su zama ɓangaren languages, za a haɗa su da English da French, sai a ce to Arabic shi ma language. Suna kallon Hausa haka, haka ake kallon su kawai languages. Amma an ce Islamic studies na yaji kamar an mai da su baya, sun koma wasu anakallahu anakallahu. Shi sa suke sha'awar da sha'awar gayu da burgewa da abubuwa da za ka gani. Wannan fahimta ta ce, la'alla akwai kuskure, amma dai waɗanda suke kusa da ɗalibai a jami'o'i duk sun san irin waɗannan al'amura. Alhamdulillah, yana daga cikin abin da za ka ji daɗinsa. Mu dai a shekarun da na sani a Jami'ar Musulunci ta Madina, za ga mutum ko Larabcin yake karantawa, to kuma manhajin jami'an ya firidu alaihi abubuwa na ulum na Musulunci, aƙidan nan tana nan a kowane faculty sai an koya ma ita. To wannan yana daga cikin alheran irin waɗannan wuraren. Amma wasu wuraren za ga su gaba ɗaya ma so suke kurarrabe. Yanzu in ka karanta littafan irin su Taha Hussein da ya zo ya ce a shi'iril Arabi ma duk zancen a shi'iril jahili duk ƙarya ne ma, daga baya aka ƙirƙire shi. Ai kaga za su kalli kawai su Larabcin su shi ya dame su, amma zancen Musulunci a ajiye wa rijaluddin kayansu. Ko ba ka suke faɗi ba? To Allah dai ya kyauta. Wannan kuma dai yana daga cikin abubuwan da waɗannan mutanen, musamman waɗannan mutanen da muke tattauna a kansu, ɗaliban mustashriqun, yana cikin abin da suka yi a ƙasashen musulmi da ya yi wannan mummunan tasiri ɗin. Da karanta Musulunci karatu irin na mustashriqin, kamar da za mu zo mu ji. To shine yake gaya masa wannan, sai ce wa ma'a iftitahi dirasa fil amil jadid. Tunda ko aka gaya masa wannan magana, shi Ahmad Amin, yayin da aka tafi hutu da za a dawo buɗe jami'a farkon shekara, khala'a Ahmad Amin al'imamata, sai cire rawani, wa dhahaba ila al-jami'a, ya tafi zuwa jami'a da kayansa na 'yan zamani, aka sa tarbush kamar da suke kiransa. Wa kana ya ta'atharu fi mishiyatihi, har tuntuɓe yake yana tafiya, fi shari'i, akan hanya, wa fil wal kulliyati, lokacin da ya shiga faculty yana yin tuntuɓe, khajalan minan nasu, don kunya ga mutane, saboda an san shi a matsayin alƙali mai rawani, yau kuma gashi an koma sa coat. Ku duba yadda abokantaka take da tasiri duk girman shekarunka. Ko ba ku kalli wannan ba? Yau ba maganar wai sai yara ne kawai suke tasirantuwa da aboki ba. Duk girman shekarunka ka nisanci aboki wanda yake ba a kan tafarki ba. In ba haka ba, in dai kana cewa ai ba komai, ai iya aboki ne, to meye meye, nan da nan ba ka san lokacin da ka karkata zuwa ga wani ra'ayi ba. Ka fahimta ko baka fahimta ba, kana sane ko baka sani ba, sai kawai ka wayi gari ka ɗauki abu. To zuga shi har da jin kunya lokacin da ya shigo. To sannan Ahmad Amin ya ba da labari da kansa akan wani project da suka kirkira. Wannan shine ke so mu tarkizi a kansa, mu mai da hankali a kai. Wasu mutum uku ne suka haɗu, in ka kira shi suka yi meeting, in ka kira shi suka sanya wata ko wani project suka sanya a tsakaninsu, su uku, da Taha Hussein da Abdulhamid al-Abbadi da shi Ahmad Amin. Abdulhamid al-Abbadi wani mutumin Alexandria ne a cikin abin nan Egypt. Shi ma Alexandria yake, shi ma kuma malami ne na lugar Larabci, kuma ƙwararre ne a tarihi. Ƙwararre ne a tarihi. To waɗannan mutum uku suka ɗora ma kansu wani mashru'i bahthi kabir, wani project, wani aiki da za su yi na bincike babba. Wada'a ususahu Taha Hussein wa Abdulhamid al-Abbadi wa huwa. Shi Ahmad Amin yake ba da labari da shi da Taha Hussein da wannan Abdulhamid al-Abbadi, shi ma dan wannan ariyar shekarun ne, shi ma 1880 wani abu. Khulasatuhu, me wannan aiki ne? Wannan aikin shi ne an ya durusa al-thalathatu al-hayat al-islamiyyata, cewa su ukun nan su yi wani bincike akan rayuwar musulunci min nawahiha thalath, ta ɓangarorinta guda uku, fil usuril muta'aqiba kai min awwal zuhuril islam, tun daga farkon musulunci har zuwa zamanin da suka biyo baya. Sai suka raba abin gida uku. Fa yahtassu Taha Hussein bil hayatil adabiyya, Taha Hussein ya mai da hankali ya yi bincike mai zurfi akan rayuwar adabi, rayuwar literature ta Larabci, wanda shi ya haifar da waɗancan maganganu da ya ambata da muka karanta. Ana fahimta? Yau har ya zo ya yi waɗannan rubuce-rubuce, ko in ce la'alla bayansa ne, don wancan daban wannan daban, amma wani mashru'in ne da za su ƙara tunda ya fara intajin wani abu. Kuma kamar yadda Ahmad Amin yake faɗi, shi dai ya ci gaba da nasa, su kuma ba a ga nasun ya bayyana sosai ba, amma shi nasan ya ci nasara kamar yadda yake ambatawa. Wal Abbadi bil hayati tarihiyya, shi kuma Abbadi ya mai da hankali kan tarihi, ya koma baya ya zaƙulo al'amuran tarihi sosai, tunda mutum ne mai tasiri a jami'a. Kun ga abin da nake ambata mana, yadda waɗannan mutane suka yi tasiri a rubuce-rubucen da babu wasu in aka zo bincike a jami'o'i da ake karantarwa da Larabci. Duk wanda zai rubutu ko karatu da Larabci, in aka ɗauko alhayatul adabiyya, alhayatul tarihiyya ko alhayatul aqliyya wanda shi Ahmad Amin ya ɗauka, zaka ga ba a samu littafai irin waɗannan ba. In ka je labirare mu yanzu, mafi yawa waɗannan littafan su zaka gani an sa. Yanzu ni waɗannan littafan, duk da ba ɗan Larabci ne ni tun secondary school da jami'a ba, na saba da su a library, State Library ta Kano State Library, tun kafin a yi Jigawa a Birnin Kudu. Muna da abin nan ɓangare ko branch na wannan Kano State Library. To a lokacin nan tun anan na san waɗannan littafan, akwai su dankare, littafan Taha Hussein, littafan waɗannan. Sai yanzu da muke wani abu da nake tunowa, wasu ban mai da hankali na karanta su sosai ba. Lokacin Larabcin ma ba ƙarfi, kokawa dai ake haka, a gutsiri nan a gutsiri can. Ina tuna 1987 88, a waɗannan lokutan na ba da lokaci sosai a wannan library ɗin. To ba akwai waɗannan littafan su ne a cike. Da haka duk wani mai karanta Larabci mu a nan inda zai karanta, to za ka ga bai karanta wasu abubuwa ba in ba irin waɗannan ɗin ba. Kuma abin da ya shefin ƙwaƙwalwarsa dangane da Larabcin da addinin Musulunci galibi irin waɗannan abubuwan ne. Wani malami da ya dirasar Ahmad Amin yana cewa daga cikin uzurorin da za ka iya bai Ahmad Amin, har ma da irin su Taha Hussein ɗin da waɗannan su Ali Abdulrazik da su Abdulhamid al-Abbadi da makamantansu dai, har su Muhammad Abduhu, waɗanda su malamansu ne. La'alla za ku ji ban ambace shi ba har yanzu, kuma yana daga cikin manya-manyan waɗanda su suka yi tasiri ma akan waɗannan. Shi ma yana da nasa tasirin akan waɗannan. Muhammad Abduhu da malaminsa Jamaluddin al-Afghani, za mu zo dukkan wannan. Wannan muna zancen waɗanda mustashriqun suka yi tasiri a kansu su da su. Ku fahimci abin, Tafiyar mu in muka dawo kan almadarisul aqliya da mawqifinsu daga sunna, to kuma za mu tattaro waɗannan inda za mu yi magana akan makarantar Muhammad Abduhu da kuma tasirin da ta yi akan kwakwalen malaman addini da makaranta a ɓangaren tafsiri da majallu da sauransu, da ɗalibinsa Muhammad Rashid Rida, da su ma duk abubuwan da suka aikata, Majallatul Manar da suka rubuta, tafsirin Manar da sauransu, duk insha Allah za mu zo mu yi magana da inbiharunsu dangane da Turawa. Abin da nake so in kai gare shi shine uzurin da za ka iya cewa wasu malamai sun bayar kuma ba ƙarya ba ne, shine a zamanin waɗannan mutanen, a wannan lokacin da 1880 wani abu, a 1882 Ingila ta sauka a Misra ta yi mulkin mallaka. Kun ga ashe a lokacin farkon wayan waɗannan suna samari ne, duk waɗannan suna samari. Don haka kamar Ali Abdulrazik, gidansu ne ma gida mai ƙarfi da ya karɓi mutanen Ingila, ya yadda da mulkin mallakar, ya sallama, ya miƙa wuya. Kun ga ashe babu mamaki sun ɗau ɗansu, ko da ya yi Azhar, a tura shi Oxford ya je ya karatu don ya dawo da wata ƙwaƙwalwar daban. An fahimta? Lokacin ba a daɗe da zuwa na zuwan mulkin mallaka ɗin ba. A 1882 Ingila ta auka Misra. Kuma a wannan lokacin harkar ilimin hadithi, wanda ita ce sababin ƙwatar musulunci daga hannun duk wani maƙiyinsa, to a lokacin tana da rauni a Misra, bal duk ƙasashen Larabawa harkar ilimin hadithi akwai rauni a lokacin. Ba inda ake ji da ilimin hadithi sai Indiya. Musulmin Indiya a lokacin sun fi sauran musulmin duniya mai da hankali akan harkar. Sai da aka zo aka samu Malam Ahmad Muhammad Shakir, a lokacin shine ya fara farfado da harkar ilimin hadithi a nan Misra, kuma har ta ƙarfi, har aka mai da hankali ma akan waɗannan dirasan, kamar da Mustapha Sibai shi ma ya faɗi waɗannan abubuwa kafin Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya zo. Amma kafin waɗannan lokutan fa an daɗe a cikin jahilci. Ba zan ce wa jahilci gaba ɗaya ba, amma duk al'ummar da ta nisa da ilimin hadithi, to waɗannan abubuwan dole kaga sun bayyana. Ƙarfin maƙiya ya zo ya ƙarfi, kuma ilimin falsafa da ilmul kalami dole ya zama shine zai sai tsara a kwakwalen mutane. Amma abin da zai tsarkake addinin musulunci a gun musulmi shine ilimin hadithi. In babu ilimin hadithi, ba yadda za a yi musulmi su fahimci musulunci yadda ya kamata. An fahimci wannan? Wannan insha Allah in mun zo al-madaris al-aqliya ma ƙara magana akai. To da suka fara wannan zance yawa, wa yahtassu Amin bil hayatul aqliya, shi kuma Ahmad Amin yake banta da al hayatul aqliya. Kun ga an raba uku ko? Al hayat meni al adabiyya da al hayatul tarihiyya da kuma al hayatul aqliya. Yawa, shi wancan ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan. In an ce al hayatul aqliya, ana so suke su ce al hayatul aqdiyya ko wal fikriyya, ideologiya, duk waɗannan abubuwan zai tara ya tattauna a kansu, abin da ya shafi tarihin musulunci, amma ba ta ɓangaren adabi ba, amma ba ta ɓangaren siyasa ba. Ta ɓangaren adabi Taha Hussein zai yi treating ɗinsa, ta ɓangaren siyasa shi kuma wannan Abdulhamid al-Abbadi, amma ta ɓangaren aƙida da magana akan masadirul Islam, kun gane? Yawwa, ma'ana maɓuɓɓugar ilimin addini, maganar Alƙur'ani, tafsirinsa, tarihin rubuta Alƙur'ani, magana akan hadithai, tarihin su, tarihin rubuta hadithai, magana akan sahabbai, maganar rarrabuwar kan musulmi, maganar fitina da ta auku tsakanin Muawiya da Ali, waɗannan abubuwan basti a cikinsu. To shine shi Ahmad Amin ya ɗauka. To a nan ne kuma aka samu matsalar da aka samu, wadda ta haifar da abubuwan da za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Shi Ahmad Amin, sakamakon wannan tattaunawa, wannan project din, shi ya haifar da littafansa nau'i hudun nan. Duk ɗaliban ilimi da suka karanta Larabci sun san littafansa. Akwai Fajrul Islam, ko akwai Duhal Islam, akwai Zuhurul Islam, akwai kuma Yawmul Islam, guda huɗu. Haka ya ɗauki musuluncin ya masa kamar ka iya cewa Wani handbook ake so a baiwa malaman addini 'yan zamani, wanda haka ake so su fahimci addinin musuluncin da tarihinsa da kuma abubuwan da ya kunsa. Amma dukkanin wannan ayyukan guda uku, da wancan mai aljanibul adabi, da wannan mai aljanibul tarihi, da shi mai aljanibul aqli kamar da ya kira shi, dukkaninsu za a yi ne alama na hijil mustashriqi. Ku fahimta, wannan shi ya kawo dalilin da ya sa muka ce za mu tattauna sosai akan shi wannan Ahmad Aminu, kuma shi ya sa muka yi magana akan Taha Hussein din da ta janibin siyasa, kuma muka yi magana akan Ali Abdulrazik. Yau amma wannan tunanin, in ka ɗauki wannan littafin Fajrul Islam, ka ɗau Duhal Islam, ka ɗau Zuhurul Islam da kuma Yawmul Islam ɗin, za ka gani tare da tabayuni a cikinsu. Fajrul Islam ɗin ya fi hatsari a cikin waɗannan littafai, sai Duhal Islam. Hatsarin da nake nufi, kurakuran da suke ciki sun fi yawa, musamman saboda a nan ya taɓo abubuwan da ya shigar da kansa wasu gonakin da na farko bai ƙware a cikinsu ba, ba harkarsa ba ce. Yanzu misali, bari in karanto mana iya contents ɗin abin da ya tattauna a kai. Ga littafin a gabana, shi Fajrul Islam. In an ce abin nan fihirsa na ƙarshe, ya yi magana akan alfaslul awwal, Jaziratul Arab, mawqi'uha, ajza'uha. Ba zan fassara muku ba, zan karanta kawai da larabcin saboda lokaci. Yawwa, da sukkanuha, ansabuhum, halatuhum al-ijtima'iyya. Fasali na biyu magana ittisalul arabi biman jawarahum min al-umam, sai wasailul ittisal, at-tijara, insha'ul mudun al-arabiyya ala at-tukhum, imaratul hayra, al-ghasasina, al-yahudiyya, an-nasraniyya, طبيعة الأقلية العربية، رأي الشعوبية، يما قلنا أكن شعوبية، ما يما قلنا أكن شعوبية، رأي الجاهز، يما قلنا أكن جاهز، mun yi magana akan Jahiz a cikin Mu'tazila da muka tattauna. Yi magana akan Ibn Khaldun, ra'ayin Alberi, munaqashatu hadhihi al-ara, ya tattauna akan ra'ayoyinsu. Sai al-hayatul aqliya lil arab fil jahiliya, wasfuha, atharu al-bi'a at-tabi'iyyah al-ijtima'iyya fi takwiniha. Ya zo magana al-fasl al-khamis, madahir al-hayat al-aqliya, dalalatu al-lugha al-arabiyya ala aqliyyati al-arab. Yazo babi na biyu, sai ya zo al-islam, zai magana akan musulunci. Shi ma ya magana akan tsakanin jahiliya da musulunci, mai ma'anar lafazin Islam, mai ma'anarsa da sauransu da sauransu. Yi magana akan alfutuhul islamiyya ko alfatuhul islami, amaliyatul masji bainal umam, shigowar wasu wanda ba Laraba ba cikin musulunci da sauransu. Ya tattauna magana akan bauta, riq, tarihinsa da yadda Laraba suka ɗauke shi da yadda musulunci ya ɗauke shi. Kun ga duk waɗannan, in mutum ba malami ba ne da ya ƙoshi da Ƙur'ani, ya ƙoshi da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nan ba za ka ce wanda ya Azhar kuma ba malami ba ne, ko ba haka ba ne? Sai dai ka ce kasancewar abin da muka faɗa zamanmu na makon da ya gabata, mummunan tasirin da harkar ilimin falsafa da ilmul kalam ya yi a Azhar ya haifar da wasu irin malaman da ba irinsu aka yi tsammanin a samu ba. Amma fa an samu jahabiza kuma manya, yau an samu manyan kuma wanda suka tsaya akan daidai din an samu a tarihi. Kar ka fahimci ina ruguje mu'assasa babba irin Azhar, ba haka ake nufi ba. Amma dai lalle lazimtar falsafa da ilmul kalam ya cutar da Azhar, kuma har yau ɗin nan ba za a fasa faɗar wannan ba. Mun yi magana akan Muhammad Khalil Harras, in ba ku manta ba, na taɓa ba ku labarinsa a nan, ban sani ba ko a wannan lakcocin ko a wasu darussan. Muhammad Khalil Harras yana cikin zakka zan ce ta Azhar da ta fitar a ɓangaren falsafa ya yi karatu. Da ya zo rubutunsa sai ce shi zai rubutu ne akan Ibn Taimiyya. Wai waye Ibn Taimiyya nan? Duk ya damu mutane, ya kafurta mutane, ya yi kaza, ya yi kaza, duk ya kacaccala al'ummomi. Shine ya duk ƙofa akan karanta littafin Ibn Taimiyya.
Shi kenan kuma shi sababinsa na rabuwa da waɗancan abubuwan ke ne zama babban malamin sunna, almanhajus salafi, kuma ya ƙoshi da shi. Yana da sharhi na al'aqidatul wasitiyya, yana nan mai kyau, ka duba, yana jin ka duba shi PDF online ma yau ɗin nan zaka iya downloading ɗinsa. Sharhi ne mai kyau, kuma ya yi bayanin tarihin Ibn Taymiyya da manhajinsa as-salafi, ya magana a kansa. Ibn Taymiyya as-salafi, wani abu kamar haka, na da karanta shi. To Muhammad Khalil Harras ba ya shiga karance-karancen Ibn Taymiyya ba ne domin wani abu sai ya masa raddi, so yake masa raddi ya kace-kace da shi. Amma tunda zuciyar gaskiya take nema, kuma wannan shine dama shi yasa in mutum yana magana akan koda waɗanda suka karkata, to ka yi magana akan karkatar da tasirinta da raddi akan karkatar da dalilai. Amma abin da ya shafi zuciya da yadda mutum ko ya mutu akai da sauransu, wasu abubuwa ne da a barwa Ubangiji kayansa da bayinsa. Yawa wasu mutane garin neman gaskiya ne, ba bata ne na ƙiyayya ga addini ba, suka shiga inda suka shiga. Amma waɗanda kuma suka yi zurfi a batan har suka yi masa rubuce-rubuce, suka ƙarrara abubuwa, yudafi'una anil batil, wannan kuma an san shi ma hanyar da ake bin su da irin manhajin da ake bin su. Muhammad Khalil Harras sababin abin nan miƙuwar aƙidarsa kenan da fahimtarsa ga hanya mai kyau. Dalilin mai saboda Malam Ibn Taimiyya, ko mutum yana sansa ko baya sansa, ya san misali ne na malami wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa wannan duniyar kyautarsa domin taimakon addini da tsare shi daga gurɓacewa. Tun daga lokacin da aka yi wannan bawan Allah, mun sha faɗar wannan, in ce Allah maɗauki ya kawo shi a shekara ta 661 da aka haife shi. A lokacin duk abin da ake ji da shi na harkokin gurɓacewar lamarin musulmi, taɓarɓarewa a siyasance, taɓarɓarewa a tattalin arziki, taɓarɓarewa a aƙida, da nisa daga asalin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da rarrabuwar al'umma, da ƙungiyoyi, da ɗariƙu, da firak-firak ɗin nan duka, sai da suka ƙoshi, suka ginu, aka same su, aka yi musu manya-manyan zakakuran mutane da suka rubuce-rubuce a kansu. Sannan sai Allah ya kawo Ibn Taymiyyah, wanda kuma Allah ya bashi kwakwalwar da ya karanta waɗannan abubuwa tare da haske da haskakuwa da Ƙur'ani da hadisi, tare da me? Ƙur'ani da hadisi da me? Shine babban rukunin fahimtar addini. Shi yasa malaman suke nannagawa, in kana son addininka wallahi ya zama mai tsarki, to sai ka haɗa waɗannan abubuwan. Ku za ku faɗa ba ni ba. Fahimtar magabata, yawwa, wannan zancen yana da muhimmanci. Idan babu shi, masu da'awar Ƙur'ani suna nan da yawa, masu da'awar Ƙur'ani da hadithi su ma suna nan da yawa, amma in baka yi rabtinta, baka haɗa ta da fahimtar magabata ɗin nan ba, to lalle za a sake komawa gidan jiya. Hadithin sai ka fahimce shi akan fahimtar magabata. In ba haka ba, in kai masa fahimta ta 'yan zamanin falsafa da ilmul kalam, to hakika za ka yi watsi da hadithai, za ka zo ka raba hadithul ahad, ka ce ba za ka karɓe su ba, kaza da kaza da kaza, ka kuma riƙa auna hadithai da hankali maimakon kai fahimta irin ta sahabbai da tabi'ai, wanda a nan ne musulunci na hakika yake. Da haka abin da malamai suke a zamanin mu na yanzu, Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya ƙarfafa wannan tunani a duk maganganunsa da lakcocinsa, in kana ji da karatukansa, nan nagawa akan wannan maganar. Haka manyan malamanmu na wannan zamani, Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymeen da manyan sauransu, dukkaninsu maganarsu akan wannan maganar. In kana son tsarki a addininka da fahimta mai kyau, to sai ka ɗauki waɗannan abubuwa uku: Ƙur'ani, hadithi, tare da ƙur'anin da hadithin a fahimce su fahimta irin ta su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da al'asharatul mubashirun bil janna da sauran sahabbai da kuma manya-manyan tabi'ai, malamai a cikinsu sanannu, zuwa tabi'ai tabi'ai su Imam Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, waɗannan mutanen in ka tsaye da fahimtar musulunci a yadda suka fahimta zuwa sahabbai ka koma baya, to nan ne za ka samu kyakkyawar fahimta akan addinin musulunci. Amma in dai ka ɗaure kanka da wannan philosophy da ilmul kalam, to akwai matsala. To kuma wannan shine abin da ya samu Azhar. Kuma duk inda ake so a karantar da musulunci, muna kullum faɗin wannan ba dan ƙasƙanta wasu ba. Wallahi in dai ana son musuluncin da zai iya ba wa musulunci kariyar da ake buƙata, musamman a zamanin da muke ciki yanzu na harin da ya mana yawa, kuma duk harin akan me? Akan sunna ake, akan Ahlus sunna. Duk wannan in baka lazimci hanyar magabatan nan ba, ba za ka iya ba. Wanda ya bi ɗariƙar sufaye ba zai iya samun ƙarfin zuciya, wanda ya bi shi'a shi ma haka, wanda ya bi aklana da almaniya ba zai iya biya musulunci kariyar da ake buƙata ba. Malam Ibn Taymiyyah duk ya bayyana waɗannan irin abubuwa a cikin littattafai da yawa, yadda duk da kar ka ce an yi tajafi na haƙƙin wasu, akwai rubuce-rubuce da duk masu waɗannan irin makarantun sun yi a wata marhala ta rayuwarsu da suka taimaka wa addini wajen yaƙar fikirar wanda ba musulmi ba. Sun yi ƙoƙari sun kare ƙur'ani, sun kare hadithai da shari'a da harkar siyasa da harkar tattalin arziki. An yi rubuce-rubuce da aka yi ba wa musulunci kariya. 'Yan kowace mazhaba sun yi, sufaye sun yi nasu, har wasu abubuwan na jihadi da sauransu, ko in ce wasu daga cikinsu. An samu kuma daga cikin ulama'ul kalam su ma Baƙillani irin kariyar da ya bai wa Alƙur'ani a cikin littafinsa Al-Intisaru lil Qur'an, babban magana ya kuma ya bai wa Qur'ani kariya daga Shi'a. Wannan ina jin mu kuma ta mun yi maganarsa a cikin wannan zaman da muka yi. Da haka kowa da abin da ya, amma in kana son ta zama mai tsarki ba da kariya ga addini, to lalle sai an haɗa Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Allah taimake mu. To kar mu tsawaita magana, ya shiga babi na uku, ya magana akan Furs, Farisawa da tasirinsu, addinin Farisanci, Ziradashtiya, mani wal manawiyya, ya tattauna akan wannan. Ya magana akan zandaka, suwaye zindiƙai, nazarul Furs ila mulukihim, yadda Farisawa suke kallon sarakunansu da tasirin wannan a cikin addini da kuma tasirin wannan a Shi'a. Ya yi magana akan Shi'a, ya yi raddi abubuwa da yawa na Shi'a, bal har ya taɓa zuwa Iraki ya zauna da malaman Shi'a. Shi Ahmad Amin, na dawo kan Ahmad Amin, wani zama da ya yi da malaman Shi'a a Iraki, da ƙyar ya fito daga zaman za su yi masa duka saboda maganganun da ya faɗa na taɓa Shi'a. Wanda da ya ka faɗa ne don adalci cewa a wannan gefen ya yi wani abu shi ma a wannan wuri. To amma a sauran abubuwa kuma shine za ka fahimci la'alla dalilin matsalar da ya samu ita ce rashin samuwar almadrasatul hadithiyya a zamanin da suke da wannan kwakwalwar mai ja. Da sun samu irin kwakwalwar da, ko in ce da sun samu irin manhajin da su Ahmad Shakir suka samu kansu ciki da mai da hankali kan hadithi da sauransu, da kila ba a samu wannan sakamakon na waɗannan rubuce-rubucen ba. Amma dai wannan shine a rubuce, shine kuma a cikin waɗannan littattafai, duk wanda zai karanta ya san da wannan a ciki. Babi na biyar yayi magana akan alharakatul ilmiya fil qarni al-awwal al-hijri. Yayi magana akan, a nan ne yayi magana cikin abin da ya shafi harkat diniya, kissoshi da sauransu, harkar falsafa, mawqifin Umawiyyun, da kuma ya shigo daular Abbasiyya ya kambama abin da suka yi na riƙon Mu'tazila. To a nan ne ya shigo da abubuwa cewa ai da ba a samu Mu'tazila ba da an samu matsala a musulunci, cewa wannan hankalin domin a zamanin su da shi da irin su Hussein, kuma a lokacin kun san tun da Turawa sun zo, littafansu sun zo da sauransu, har aka samu wannan tunanin na cewa yana faɗa shi Ahmad Amin cewa lalle ne a bar mu'tazilanci ya ci gaba, kar a ce ya yanke, domin a samu ɓangare biyu, at-taqaddumiyun da kuma al-muhafizun. Wannan dai abin da aka samu a 'yan wancan shekaru da Turawa suka zo mana, a raba al'umma gida biyu, da progressives da kuma conservatives, shine at-taqaddumiyun da kuma al-muhafizun. Yawwa, al-muhafizun su ne conservative, Su kuma takaddumin su ne progressives. Ai har yanzu ko a siyasa akwai wannan zancen ko? Yauwa, ko ina kowace ƙasa an raba kanmu gida biyu, yauwa, ko dai mutum ya zama ɗan nan ko ɗan nan, wanda hakikani babu wani zancen bambanci inda system ɗin za a bi. Misali da kafin demokradiyyar America ta mamaye duniya, za ku ga yadda tsakanin Rasha ne ko da America, ko in ce USSR a wancan lokaci kafin ta faɗi 1986 lokacin Gorbachev, da kuma dai abun da ya biyo baya aka gutsutsura musu su ma ƙasashe. Yawwa, to sannan kuma a inda duk ake za ka samu dai masu irin wannan tunani sun kasu kashi biyu. Ɗaliban da suke jami'a yanzu duk ba za su san wannan abun bakila ko? Sai wanda suke jami'a can 70s 80s duk sun san wannan. An riga an rarraba al'umma zuwa progressives da kuma wane? Conservatives. Yawwa. To wannan abun Ahmad Aminu ya ce in aka bar mu'tazilanci ya ci gaba, to a nan za a samu su ne taqaddumiyun ɗin, su ne progressives, za su iya challenging komai da maganar yanci, kar a yi kaftin ra'ayin mutum, ma'ana kar a hana mutum faɗin ra'ayinsa, a bar shi faɗi komai, kuma in zai naƙadi zai iya naƙadin komai. Naƙadi shine critic, kai criticizing duk abin da kake so, ka soki abin da kake so. Ƙur'anin ma ka ce da kaza aka yi, hadisin ma ka ce da kaza, sahabbai ka shiga cikin rayuwarsu duk ka ce dan me wane ya kaza, to a bari wannan shine yanci. Don haka shi yasa suna ganin kamar Azhar a lokacin shine gidan muhafizun, su kuma sun fito za su zo da musulunci sabo da sibga irin taqaddumiyun. Ai kun fahimci abin. Yawwa. Ya ci gaba da alharaka addiniya tafsilan, yayi magana akan Qur'ani da tafsirinsa da maganar me wai a lokacin yayi shimfiɗa mu muke. To yayi magana akan hadisi, a nan ne ya kwambala abubuwan da za mu zo mu karanta insha Allah to a zaman da za mu yi nan gaba, da ya magana akan alwadu fil hadith, da ya magana bayan ya yi magana akan Qur'ani da tafsirinsa da rubutun Alqur'ani da sauransu. Yana cikin waɗanda a zamanin yanzu suka mai da hankali kan wai me yasa ba a fara rubuta hadisi da wuri ba. Shi haka ya tsammani cewa hadisi daga baya aka rubuta shi, kuma duk wannan makarantar mustashriqun ya ɗauko wanda makaranta an ba kuma ta ba a baya dama duk mun yi wannan zancen su Schacht da Goldziher duk sun faɗi waɗannan abubuwa. To su kuma suka zo suka ƙara buɗaɗa suka kawo shi a larabce kuma da da'awar cewa bincike ne na ilimi, kamar da za mu zo mu ji dabarar da ya ɗauka da maganar me yasa ba a fara tadwinin hadisi da wuri ba, da ya magana akan alwadu fil hadith, yayi wata da'awa arida wadda har Mustafa Sibai yayi masa raddi, za mu zo mu karanta ta insha Allah mako mai zuwa. Da'awar cewa wai an fara ƙarya a hadisi ne, an fara yau manzon Allah ƙarya tun a zamaninsa. To kaga su waye ko a zamaninsa? Sahabbai. To faɗin waɗannan maganganun ba tare da lura ba da zurfafa tunani akan suwa kake magana a kansa yana cikin abin da zai auka mutum cikin matsala. To duk za mu zo mu ji waɗannan maganganu da ya aikata da magana akan kaifa kana yustakhdamu ar-ra'yi fil asr al-awwal. Yazo magana akan tashri'i kuma bayan gama magana akan hadisi sai shigo tashri'i. In an ce tashri'i, kaifa takawwanat al-madaris al-fiqhiyya, makarantun fiqhu ɗin nan, mazhabobin nan, Hanafiya, Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya, aka same su, shi ma ya shiga wannan gonar yayi ta yi. Akwai littafai da dama da ya rubuta akan firak, yana da littafi akan al-Mahdi wal Mahdawiyya, yayi magana akan harkar Mahdi, shi ma kawo ta akan wata fikira cewa ai mutane ne sun gaji da zalunci, don haka suna neman wanda zai cece su. Shugabancin al'umma tunda ana zalunta, shugabanni suna zalunci, kowanne mai addini zai kawo mafita. To wai dalilin kawo fikirar Mahadiyya kenan. Ma'ana kenan mutane su zama sun saki jiki, akwai wani mai ceto da zai zo ya cece su daga baya. Ya kawo magana akan yadda Shi'a suka ɗauki kowa Mahdi, Muhammad bin Hanafiya Mahdi, aka zo kan sauran a'immatu Ahlul Bait, wannan a ce shi ma Mahdi ne, wannan ma Mahdi ne, wannan ma Mahdi ne, har ya shigo cikin ya ce Kiristoci Da musulmi su ma suka ɗauki cewa Annabi Isa zai dawo, waye kuma akwai Almasihi Dajjal, duk ya ɗauki abun kamar wata tatsuniya, kamar wata tatsuniya. Saboda me? Bai ginu akan almadrasatul hadithiyya wanda suka tabbatar da tawaturin hadithan Mahadi da kuma abubuwan da za su auku kafin tashin alkiyama ba, wanda duk wannan, kamar da na ambata mana, ba za ka fahimce su da tsarki ba sai ka tsaya akan madrasatu ahlil hadithi, kuma sannan ka jingina kanka zuwa ga salafiyya ta haƙiƙa, ma'ana fahimtar addini bisa fahimtar sahabbai da tabi'ai a kowanne majali na ilimin addini. In ba haka ba za ka samu matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Insha Allah zama na gaba sai mu dora akan waɗannan maganganun da ya ambata, mu kuma ji wasu daga cikin raddi ko martani da aka yi a kai don fa'ida, tunda littafan nan suna nan a hannun mutane, to akwai buƙatar mu ji meye a cikinsu, kuma sannan wacce amsa za a baiwa abin, tunda kowanne yana da tasiri daga mustashriqun, kuma sannan yana da alaka da ruguza sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.